Ɗaya ba ta da lafiya ko kuma tana cikin wata damuwa, kai kuma buƙata ta taso maka, sai a ce to tunda ba girkinta ba ne dole sai ka ainihin haƙura ka kwana cikin bacin rai. Ko kuma ba ma kai ne kake da buƙata ba, ita waccan ce da ba ranar girkinta ba, amma ka kwana ɗakin waccan, ita kuma wannan da rana tana sha'awar ka zo ka kwanta da ita. Kaɗai abin da kake buƙatar kai shine ka sanar da wancan dan kar ta zama a bisa jahilcin da za ta yi zargin wani mugun abu ne. Iyakarta kenan. A karantar da matan su san wannan, mazan su san wannan, shikenan shari'ar musulunci sai ta zama mai sauƙi jama'a. Amma ka kuraye a cikin kunci jama'a. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah bai sanya kunci a cikin wannan addinin. Amma kaga wannan maganar da nake faɗi, magana ce wadda in ba da mu ɗin da akuyar cikin mu te kuka ta bakin jini ba, wallahi faɗin wannan maganar a ƙasar Hausa ba ƙaramin abu ne. Saboda a ƙasar nan muka tashi muka ji wai in mutum ɗaya matan shi suka haihu rana ɗaya, sai a ce to ya sadu da su rana ɗaya ne. Don haka sai a yi tawayen da za a ɓoye cewa wannan Talata aka haife ta, wannan me ma'anar ka aure.
Sai na raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sai na yi mata huɗu.
Mata huɗu. Subhanallah.
Sai na yi mata huɗu. Zan kaɗa, zan kaɗa, yan luwai luwai haka zan yi.
To ko in dai haka ne, Allah barka haka bai.